Haifi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maktunan masrura. An haife shi salawatu rabbi wa salamuhu alaihi da shayansa, masruran kuma an yanke mai cibiya. Ai maqatu as-surrati, abin nufi an yanke mar cibiya, kama ruwaya an Ibn Umar wa ghairi, kamar da aka ruwaito wannan daga Abdullahi Ibn Umar da waninsa. Wa an Anas, an ruwaita kuma daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, min karamati ala rabbi, daga girmama ni da Allah madaukakin sarki yayi, anni wulidtu makturan, an haife ni da shayena, walam yara ahadun sau'ati, ba wani mutum ɗaya da ya taɓa ganin al'aurata, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na san wannan ita ce mas'alar da aka yi ta dambar wata, kwakwance ake ta dambar wata, duk da kamar yadda rahotanni ke nunawa kusan za a ce ɗazu an gama tattaunawa da shi malamin da aka samu wannan saɓanin. Abinda da yawa jama'a ba su fahimta ba, mas'alar nan fa a fili take, mas'alar cewa hadisi bai inganta ba, kamar yadda aka sha faɗa, mas'alar cewa hadisi bai inganta ba, wannan matsala ce a wajen malaman hadisi kowa ya santa, ba wani wanda ya take baƙo a wajensa. To amma magana ta biyu shine, dole ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shaye ya gudana a tattare da shi sallallahu alaihi wa sallam. Yaushe ne aka yi masa haka, aka haife shi, ko kuwa a'a ranar 7 da haihuwarsa ne, kamar yadda yake al'adar Larabawa, kakansa ya sa aka yi masa? To dukka waɗannan maganganun guda biyu sun zo a wajen malamai kuma an ruwaito su, amma hanyoyin ruwaitarsu a wajen malaman hadisi duka guda biyun ba su inganta ba. To a cikin guda biyun nan dole biya akwai guda ɗaya da ya faru, ko ba haka ba ne? A cikin magana guda biyu dole ya zama ɗaya ta faru, ko dai haka aka haife shi kamar yadda ruwayoyi suka nuna, ko dai ranar 7 aka yi. To idan ya zama an fifita ɗayar ruwaya ta hanyar korewa wata daga cikin ruwayoyi, to a matakin farko idan magana ce ta ilimi, adalci shine dukkan ruwayoyin a faɗi illarsu. Amma su malaman tarihi a ɓangarensu sun fi fifita janibin cewa an haife shi ne maktunan masrura. Kuma ga shi nan dai yanzu kun ga abin da muka karanta, wannan al'anwarul muhammadiyya ne, talkisin almawahibul ladunniya na alhafiz al-Qastalani, talkisinsa wato kamar kai somari na littafi, ya yi somari ɗin almawahibul ladunniya, shine ya wallafa wannan littafi. To da haka abu na farko, idan maganar ingancin ruwaya ne a wajen malaman hadisi, wannan ba matsala ce ta saɓani ba, matsala ce wanda za a ce kusan dukkan malamai sun santa. To a ina ne, a duk da cewa kamar yadda kowa ya riga ya sani, cewar abu bai inganta ba a wajen malamai, bai inganta ba kashi biyu ne, kashi biyu ne. Shin bai inganta ba ta hanyar abun kwata-kwata 100% ƙarya ne? To wannan shi suke cewa hadisi maudu'i. Wal kadhibul mukhtalaqul masnu'u ala nabi fa dhalika al mawdu'u. In suka ce hadisi maudu'i shine hadisin da an haɗu tabbas wannan maganar ƙarya ce aka jingina wa manzon Allah. Amma idan aka ce hadisi da'if, rauni, ko rauni, ai ka ji Rauni, kalmar rauni tana nufin akwai abin amma akwai rauni a tare da shi wajen tabbatuwarsa. Amma abin da aka ce ƙarya ne, to kwata-kwata ma babu shi. Ashe akwai bambanci tsakanin mai rauni da wanda kuma kwata-kwata ma ba a yi shi ba. To sai zama mutane a wannan zamanin, musamman a malamai na baya-bayan nan wanda za a ce suka taso yanzu da da'awarsu, sai zama hadisi da ifi ma a wurinsu sunansu ƙarya. Duk da hadisi da ifi, in baka ce hadisi da if ne a wajen almajirai, shi kansa da if ɗin asnaf ne, wato ba sunfi ɗaya ba ne, sunfi daban-daban ne, nau'i daban-daban ne. Sai ka fayyace a ilmanci, shin wannan hadisi munkar ne? Shin wannan hadisi matruk ne? Shin wannan hadisin mursal ne? A'a, maqtu ne? Menene raunin nasa? Saboda shi kansa rauni mataki-mataki ne. Hadisi ne guda ɗaya cewa an haife shi da shayansa da yankan cibiyarsa sallallahu alaihi wasallam, an haife shi haka. Kuma wata ruwayar ma sai take nuna hikimar faɗin an haife shi haka. Ita ce ruwayar Sayyidina Anas wanda aka ambata a yanzu, wanda ita kuma kai tsaye abinda take nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa cewa an haife shi da shayansa, har ma yana cewa yana daga girmamawar da Allah ya mu shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk abin da ya shafe shi, duk abin da ya shafe shi a tarihi, in dai akwai wanda ya yi masa wannan hidimar, malaman tarihi ba su ɓoye sunansa ba. Malaman tarihi ba su ɓoye sunan wannan mutumin ba. Da aka haife shi, suwaye a cikin gidan bayan Sayyidatina Amina? Sai da malaman tarihi suka faɗa: Sayyida Shifa, Sayyida Fatima bintu Abil As. Bayan an haife shi, wace ce ta fara kaiwa labarin haihuwar? Ko duka mun san wannan kisa, Sayyida Suwaiba. Wace ce ta fara shayar da shi? A ina aka shayar da shi? Ya aka gudanar da abu kaza? Ba haka tun da ya taso sallallahu alaihi wasallama, annabin da ba wai wanda ya mara shaye ba, a'a, sallallahu alaihi wasallama wanda ya gani a bakin hanya ma ya yi magana da shi, ya tattauna da shi, malaman tarihi ba su manta da shi ba, ko ba Yahude ne kuwa. Nan ba gashi tarihinsa muke ba, hatta Yahudawa da abin da suka faɗa a ranar haihuwarsa malaman tarihi ba su bari ba. Ba Yahude wane ya zo, abu kaza da kaza ya faru, ya ce kaza da kaza, ko kissar Rahib Bahira da ya gamu da shi a hanyar tafiya kasuwanci yana ɗan shekara 12, wanda kowa ya san wannan kissa, aka ce a dawo da shi gida, duka malaman tarihi ba su bari ba. Duk wanda ka tsare ka ce masa ba mu labarin da aka ce ran 7 ga wata aka mashayi, waye yayi? Ba wanda zai baka labarin sunan wanda yayi, tare da cewar ruwayar ba ta da inganci. To sai aka samu wata daban. Idan kuma an ce wannan abin ya faru a haƙƙin waɗansu mutane ɗaiɗaiku, in an ce ya faru irin wannan, to ya faru ne bayan ya faru da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma na manzon Allah dole ya zama ya bambanta da na saura. Ƙari ma kan haka, idan wani ya ce menene hikima a cikin wannan, sai ga ruwaya ta zo, duk da ita ma ruwayar a ma'aunin malaman hadisi ba ta inganta ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga girmama ni da Allah yayi, min karamati ala rabbi anni qad wulidtu maktunan falam yara ahadan sawati. Daga girmama ni da Allah yayi, an haife ni da shayena, babu wani mutum da ya ga al'aurata. Idan kuka kula a tarihin haihuwarsa, duka labarin haske ake ta yi da girmamawa da kambamawa da ɗaukakawa. To wannan min nahiya kenan. Daga nahiyar tattaunawa shi kuma da malami, ba wanda ya saba da shi akan.
Akan matsalar inganci ko rashin inganci duka malamai sun faɗi ta. Amma ina ne aka yi saɓani? A ƙoƙarin korewa sakin bakin da aka yi da su adabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi kuma wannan wata matsala ce mai zaman kanta. A inda ne kuma wata gaba da na gaba ba a mai da hankali a kanta ba, kuma mai mahimmanci ce. Shi cewa yake irin maganganun da 'yan bid'a suke yaɗawa. Bayan wannan maganar ba 'yan maulidi ke yaɗa ta ba. Su waye suka yaɗa ta? Malaman tarihi. Ko? Idan ka ce 'yan maulidi suka yaɗa ta, abin nufi kamar 'yan maulidi suna da wani littafi na ruwaitar hadisi daga annabi. Akwai shi? Babu shi. Suna cirowa maganganu ne daga abin da malamai suka rubuta, wanda ya suka gamsu da shi a irin nasu ma'aunin. Naka shine yadda ko rashin yadda. To amma su duk abin da suka ga ya fi dacewa da girmama manzan Allah, to shi suke fifitawa. Adalci shine ban yadda da wanda suka fifita ba saboda dalili kaza da kaza. To wannan shine ilimi. Da aka cewa wai za a zo a tattauna, a ce a fito wai da inda ingancin hadisi yake wanda maganganun malamai akai wannan, ai babu wani wanda zai ɓata lokacinsa akan wannan. A'a, sauran kalmomin a ƙoƙarin korewa akwai wanda ya taɓa ma'amalantar manzan Allah da irin wannan uslubin? Amsa babu. Hatta Ibn Qayyim da ake faɗi ya yi magana a cikin Zadul Ma'ad, ba da irin wannan uslubin yayi magana ba. Ba da wannan uslubin yayi magana ba. To ƴan uwa, ya kamata mu dinga fahimtar a ire-iren waɗannan masail ɗin. Kuma maganar cewa an riga an gama tattaunawa, ni ina so al'umma su dinga fahimtar wani abu. Yau majalisar da ta zauna ta tattauna wannan abu, ni a matsayina na ɗan ɗariƙa ba na ganin dacewar wai in fito ina ƙalubalantar majalisar shura akan abin da ta yi. Ko ba kowa a wannan wajen, kawai ka hangi hoton babban malami Sheikh Abdullahi Uwais yana zaune a nan, to baka da ta cewa. A babin ladabi baka da ta cewa. Kuma ƙarshen inda suka isa, ƙarshen inda suka isa, sun isa zuwa ga nuna masa inda kuskurensa yake. Kuma babu wanda ya ce a tattaunawa da aka yi da shi ya fito da cewa wannan misalan da ya bayar ga su a cikin littafi. Ya ita majalisa ta yi mu'amala da wannan abin haƙƙi ne na malamai. Bayan an gama ka fito ka ce a mu karya ne, ba mu yadda ba wannan kuma ni dai a nawa nahiyar ba na ganin cewa abin da ya dace ne, saboda girmamawa ga irin malaman da aka haɗa da kowane ɓangare. Ma a gefe guda abin da nake faɗa, duk abin da aka ce an tattauna, duk abin da aka ce an tattauna, ko da bayan tattaunawa ka ba shi dama ka ce ya zo ya fito da inda wani ya siffanta wannan matsalar da wannan uslubi, to zai wahala a gare shi. Kuma wannan maganar yadda ni ina zargin kawukanmu gaba ɗaya, astaghfirullah, akan irin yadda aka ɗauke ta da salo na siyasa mai tsanani, wanda ba abin da ya dace ba ne. Girman manzan Allah ake magana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai magana da aka yi na shi babban malami da aka ce yana siffanta, ya ce menene an ga manzan Allah a ru'ya ko maganar raƙumi ɗin nan dai da aka ce ɗaya daga cikin malamai yayi. To kaga ita ma kanta wannan matsalar bi harfin wahid, bi harfin wahid kai tsaye babu wani malami, har jawaban da Maulana ya duk wanda ya saurara jiya zai ga cewa shi yayi jawabi mai tsayin gaske da yake nuna tabbatuwar kuskure a cikin wannan magana. Wannan ko magana ce wanda zaka iya cewa inda zaka koma ɓangaren malamai, duk malaman da suka yi magana tawilin ganin manzon Allah ba suna magana ne akan ganin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da surar wani abu daga cikin dabbobi ba, wal iyaz billahi. Ƙarshen maganarsu Duk wanda ya ga irin wannan abin, to ba manzon Allah ya gani ba, na kasunsa ne ya gani a cikin mafarkin. Shi ne kulasar magana. Ka ga raƙumi, to kai ke da siffar raƙumi, ko akwai wani ilimi da ake so ka ɗauka a cikin al'amarin raƙumi, amma wannan abin da ka gani ba manzon Allah ba. Shikenan, karatu ya riga ya ƙare. So amma ɗaukan irin waɗannan masail ɗin da siyasa kuma masu muna na ladabin nan, lalle a kowane ɓangare akwai su, mutanen da suke yin magana irin yadda suka ga dama a haƙƙinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma. Al'umma ta saba jin irin wannan abin. To in har ya saba yana faruwa a mumbari na malamai, yaya kake gani? Ai abu ne mai sauƙi wanda ba musulmi ba watan wata rana in ya fito ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amsar shine abun ku ya fara ci, abun su waye da abun malaman ku ya ci. Allah Ubangiji ya gyara mana. To da haka shi dai a nan ya fifita maganar da kuma dama wannan kusan mafi yawan malaman tarihi ita ce mazhabar su, cewa an haife shi maktunan masruran, kamar yadda muka gani a nan. Wa qad ikhtalafa fi ami wuladatihi, an yi saɓani a cikin al'amarin wato